Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Sojin Najeriya sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 10 tare da jikkata wasu da dama bayan ƙungiyar ta yi yunƙurin sace motoci biyu da fasinjojin da ke cikinsu a hanyar Magumeri zuwa Gubio da ke arewacin jihar Borno. Bayan samun rahoton harin mayaƙan ne sojojin suka yi musu lugudan wuta suka kashe 10 daga cikinsu, sauran kuma suka tsere. Aƙalla mutum miliyan 2.3 ne ke ɗauke da cutar dajin mama wadda kan yi ajalin mutum 700,000 a duk shekara a faɗin duniya. Daraktan gidauniyar DHF Dr. Okundayo Samuel ya ce a halin yanzu dajin mama shine nau'in cutar daji da ke gaba da kowanne a Najeriya bayan cutar dajin huhu. Al'ummomin Fulani da Irigwe da ke ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu. Shugabannin ƙabilun guda biyu da suka daɗe suna zaman doya da manja sun sanya hannu kan yarjejeniyar ce a gaban gwamnan jihar Simon Lalong, wanda ya ce matakin ya tabbatar da cewa sun gaji da tashin hankalin da ke tsakaninsu, shi yasa suka yafe wa juna don kare faruwar rikice-rikice a nan gaba. A labaran ƙasashen waje kuwa, Amurka ta ce ƙarshe ta yi nasarar gudanar da gwajin makami mai linzami mai gudun walƙiya, fannin da kishiyoyinta Rasha da China suka yi fintinkau. Mako biyu kenan bayan rashin nasarar wani gwajin makamin a yankin Hawaii na Amurka, amma duk da haka ana ganin makamai masu gudun walƙiya da Rasha da China suka mallaka babu irin su a duniya. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Raheem Sterling ya bar tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester City bayan shekara 7 da ya shafe yana taka mata leda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kammala sayan ɗan wasan gaban Birtaniya akan kuɗi fam miliyan 47.5, kuma ta ce a yanzu haka ɗan wasan a shirye yake ya fara murza mata leda. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Maradu.